Littafin Indo Tantagaryar 'Yar Aiki, littafi na ɗaya. Tinkim wani ƙauye ne da ke jihar Zindar a ƙasar Nijar. Ƙauye ne wanda kusan zan iya cewa tsaka-tsakiya yake tsakanin Najeriya da Nijar. Ƙauyen yana da kyau da daɗin zama. Mutanen garin akwai karamci da son baƙo. Gidan Ado mai sai da kifi kowa ya san da shi a cikin ƙauyen. Tun da ya taso yake sana'ar sai da kifi a garin har ya zama saurayi. Ya haɗu da Kuluwa mai baƙar masifar tsiya. Kowa ya san Kuluwa da masifanta. Hakan ya sa duk wanda yake son ta da aure yanzu za ka ji an zuga shi a ce kar ya kuskura. A ce masa ba ta da ɗa'a, ba ta san darajar ɗan adam ba. Ga ta masifaffiya, sai ka ji an ce ya fasa. Duk ƙauyen kowa haka yake surutu a kanta. Rayuwar ƙauyen, yarinya da ta kai shekara 13, 14 za a auren da ita, amma yanzu har ta kai 15 ba ta yi aure ba. Yarinya Kuluwa sai da ta kai shekara 18 kafin Ado mai kifi ya gani ya ce yana so kuma yana iyawa. Sai da aka sha daru da ita kafin aka bari ya aure ta. Bayan an yi aure, Kuluwa tana masa ladabi da biyayya. Duk wani abin da ya danganci sauke haƙƙin miji tana yi, sai dai da farko ba ta da haƙuri. Idan ya mata abin da ba shi ba, yanzu yanzu za ta juya masa ta hau buhun bala'i. A haka suke zaman su, yau daɗi gobe babu daɗi. Ado yana da daidai abin rufin asirinsa, domin dai babu yunwa a cikin gidansa. Sannan akwai sutura. Komai bai fi ƙarfinsu ba, da sauran abin da ba a rasa ba. Sai da suka yi shekara ɗaya kafin Allah ya albarkace su da samun 'yan tagwaye duka mata masu matuƙar kama da juna, kyawawa da su ba za ka taɓa gane su ba. Ranar suna za a sa musu sunansu na Hassana da Husaina, amma Kuluwa ta zuba masifa, dole sai an sa ma ɗaya sunan mahaifiyanta da ta rasu. Allah ya ji ƙan mahaifiyanta, ita ma masifaffiya ce. Mahaifiyarta ta masifaffiya ce ta bugawa a jarida. Don Kuluwa dai gado ta yi. Bayan da Ado ya iya, ya ce ta yi haƙuri a sa musu Hassana da Husaina, sai a dinga kiran Hassanar da sunan Aisha Indo. Ko baki ko hakan bai miki ba? Ta ce eh, gaskiya hakan ya yi. Aiko aka samu Hassana sunan Aisha Indo. Tunda suka taso halinsu ya bambanta, a halayensu kaɗai za ka iya bambanta su, don ko mahaifinsu sai dai ya kira su da sunansu tukun yake ganewa, mahaifiyarsu kaɗai take gane su wata rana. Amma ranar da suke jin iskancin su sai su yi kicin kicin, kowaye ba zai gane su ba, kai hatta iyayen nasu ma sai a hankali. To, Husaina mafaɗaciya ce ta gidan gaske, yanzu ne ta zage ka don ba ta da kunya ko kaɗan, ba ta da wargi. Kai, ko faɗa ta ga ana yi, idan ta ga ba a dambatawa yanzu za ta saye faɗan a yi da ita. Ga ta tantiriya ce, yayin da Hassana wato Aisha Indo ta haɗa kusan duka. Aisha Indo dai ita ma tana da masifan, sai dai akwai ta da wauta irin ta 'yan fari, ga tsiwa ga karambani, komai ita dai ta iya, ga karambani ba a sa ta ba a hana ta, wani abin ma ba a sa ta take yin shi. Ga ƙeta, ta ƙware wajen ƙeta, uwa uba kuma ƙauyanci, sai dai kuma matsoraciya ce ta gidan gaba. Tunda suka taso kowace da burinta. Aisha Indo ba ta da buri sai ta je birni aikatau. Ita duk yanda take gani 'yan mata daidai ita na ƙauyen in sun je aikatau, wasu har a wulleliyar mota ake kawo su. To sai ta ɗauki wannan ta sa a ranta cewa 'yan aiki ba 'ya'yan matsiyata ne ba, don haka ita wallahi 'yar aiki za ta zama. Wanda ko a birnin da wuya a samu mai matsayin 'yar aiki irinta.
Addabi mutanen gari, kowa fata yake su yi aure nesa da su, saboda dukkansu ba mai zuwa wurinsu saboda masifa irin tasu da wauta. A yanzu haka suna da kusan shekara 17, amma babu mijin aure. Mahaifinsu har ya gaji ya zuba musu sarautan Allah ido. Aisha Indo kuwa a ƙauye babu wanda bai san sunanta ba. Da ka biyo guri ka ce sai kin yi Indo, sai ta ce tantagaryar 'yar aiki ba. To kun ji dai sunan labarin, wato Indo tantagaryar 'yar aiki. Ana cikin haka ƙanwar mahaifinta ta zo daga birni, wadda take a birnin Zindar. Tana zuwa ta samu yara ta ɗauke su ta kai su aikatau a birni. Duk wata ana biyan iyayensu kuɗi, ita ma tana samun nata. A wannan zuwan ne da ta yi, Aisha Indo ta aza bala'i, ita ma fa sai ta je aikatau ɗin nan. Bayan da mahaifinta bai yi ba, ta ce ita dai sam sai ta je, wataƙila ta samu miji ita ma a can, shikenan ta fita daga ƙauyen, tun da dai wannan ƙauyen babu wanda ke son su da aure. Suna kuka haka suka rabu da ɗiyar tasu, wato uwarta, da kuma 'yar uwarta Husaina. Tun daga lokacin da Aisha Indo ta tafi, Husaina ta ƙara zama masifaffa, ta addabi mutanen gari. Ta ce ai ta dalilin su 'yar uwarta ta tafi, sai dai fa ta ce ita ma dan lokacin take jira. Amma in lokacin yayi, duk inda 'yar uwanta ta tafi a birni, ita ma sai ta bi ta. Ranar da aka shiga birni da Aisha Indo, duk wanda ke cikin motan sai da ta cika cikinsa da dariya. Ana tsakar tafiya ta fito kanta ta windon mota tana ihu wai ga bishiyoyi can na gudu. Aka yi ta dariya. Kusan gidan biyar aka kai ta aikatau, amma duk inda ta je sai ta yi ta'asa su kore ta. A karo na shida ne aka kai ta gidan wani dattijo, Alhaji Sammani. Hamshakin ɗan kasuwa ne mai kuɗi. ‘Ya'yansa biyar, mata biyu maza uku. Alhassan shine ɗa na farko, ɗan ƙanin, ɗan kimanin shekara 35 a duniya. Ta ‘yan biyu ne, ‘yar uwan tagwaicinsa ba ta zo da rai ba, sai shi. A yanzu haka yana ƙasar waje aiki ya je. Soja ne babba na ƙasa da ƙasa, wanda duniya take ji da shi kuma take taƙama da shi saboda ilimi da ƙwazo, basira duka Allah ya bashi. Uwa uba ya san kan aikinsa, baya dariya ko kaɗan, babu wanda zai ce ya taɓa ganin dariyansa sai dai burbushi. Burbushin ba iyakarsa da leɓe. Mai bi masa shine Idrisa, ɗan kimanin shekaru 25, sai Khalifa, ɗan kimanin shekaru 23, suna karatu ne. Sai Halisa, 'yar shekara 22, ta yi aure a Niyami shekara 2 da ta wuce. Sai auta Kalisa, 'yar kimanin shekara 17, su suna karatu ne. Sai mahaifiyarsu Hajiya Saude, dattijuwa 'yar kimanin shekaru 45. Ƙaton gida ne sosai tsantsarere wanda aka kashe masa naira wajen tsara sa. Ginin ma a 'yan Turai ne suka yi shi. 'Yan aikin gidan kusan ma'aikata 19 ne, kowace da ranar aikinta, bayan masu gadin gidan da masu ta tsaron lafiyan masu gidan, su ba a sa su a lissafi. Hajiya Saude duk masu gyaran falon da ake kawo mata sam ba ta wani ganin kyan aikinsu. Ita ta fi so in ta fito falo ta ga ko ina ƙalƙal yana walƙiya. Hakan ya sa ta sa a nemo mata 'yar aiki ta ƙauye, a cewanta su suka fi aiki domin ba sa wasa da aiki, suna sakin jiki su yi aiki ba sa gajiya. Hakan ta yasa anti na jin irin 'yan aikin da Hajiya take so ta kawo Aisha Indo gidan. Yau tun da take a ƙofar ta tattare siket za ta arta a guje, sai da antin tata ta gane nufinta, ta riƙe hannunta kam, ta yi ta lallaɓa ta, sannan suka shigo cikin gida. To, ke fa kika ce Ke kika ce shi, gashi kuma na siyo miki na 4,500 cas. Cewar Aisha Indo. Hajiya ta ce, uban waye ya ce miki kwali shine kati? Ni ma aini ce da shirme da na aike ki, kuma ni ban da hauka wa ya taɓa kiwo ki sawo wannan uban igiya har ta dubu uban buhun igiya, wai zaki fara tare tare, zaki fara tare tare sai ka ce wata amarya. Yanzu kin min asara. Dan Allah Hajiya, gobe ma ki ƙara aike ni na samu canji na siyo dusa ko da ta ₦20 ce na fara tarawa, don kafin nan da shekara ragona ya iso. To ya aka yi haka kuma mu da muka ga yanzu aka shigo da Indo jama'a har fa labari ya sauya, amma ku biyo ni yadda na ga an rubuta mu ga ya za ta kasance. Rabi'u Daudu ne ya shigo falon domin shi ne kukun gidan. Ɗan Daudu ne, in yana abu kai ka ce mace ce, yanda yake rangwada har ya fi macen. Lokacin da Aisha Indo ta zo bayan gida ya tafi hutu. Ya iya abinci ƙwarewa ne, ya iya abinci sosai, ƙwararre ne. Hakan ya sa Hajiya ta kasa rabuwa da shi. Jiya da daddare ya zo ya ji labarin Aisha Indo kaf, ya kawo ma Hajiya juice ya taran da zancen da suke. Ƙugu ya kama da hannunsa ɗaya bayan ya ajiye mata Hajiya juice ɗin. Yana wani karairaya ya ce, a Allah ɗaya gari banban cas ma kuwa. Ehe, ya faɗa tare da tura ɗuwawu baya, ya kaɗa idanuwa tare da yin fari, ya tafa hannaye, ya riƙe haɓa tare da cewa, Hajiya mai kala-kala, ke ko Hajiya me ya kai ki kwaso wannan? Yau Allah na tuba, mutum gashi nan kaman ka zuba a guje, amma ke kam an yi asara. Kin ɓata mana sunan mata, kin ɓata mana sunan mata wallahi, kin ba da mu mata. Ha ha ha, yau ni Hajiya me ya kai ki kwaso wannan jabu ki kawo mana gida? Yanzu ke in ban da lalaci a aike ki sayan katin waya ki kwaso kwalin waya ki kawo? Taf Hajiya sannu, ashe kina fama, ya faɗa yana mata magana tare da juya ƙugu. Ya yi fari sannan ya riƙe haɓa yana kare ma Indo kallo, ƙare ma Indo kallo. Galala Indo ta yi tana kallon sa, ta kama haɓa ta ce, tab, ashe dai Hajiya taron mahaukata kika kawo a gidan nan. Tab, ashe ban gama kallo ba. Yau Allah na tuba, ya aka yi da ni ma, bare kuma ga wani. Ta ce tare da juya kacokan hankalinta zuwa ga Rabi'u ɗan Daudu. Ya mutsa fuska Rabi'u ya yi alamun dai ransa ya ɓaci, ya ce, ke bari ki gani na, bari gani na haka, wallahi yanzu zan tuɓe mu kwashi 'yan kallo. Ehe, ni za ki kira da mahaukaciya sannan ki kira ni da wani ba wata ba? Yau Allah na tuba, ai ke ce mahaukaciyar wallahi babba ma kuwa, ko baki ganki ba ne? Kai ni kar ku cika ni da surutun banza, ai dukkan ku ragaitattu ne ku. Ke kuma wallahi tara ki nake, Allah duk ranar da kika cika ni sai kin bar gidan nan. Haba yarinya, ga kinan shiririta ta yi yawa ba kimtsi, na fara yarda kina da taɓin ƙwaƙwalwa. A hehehe Hajiya, wallahi kin canka daidai. Yo aini ina gani ba sai an faɗa ba. Mara hankali ce lamba ɗaya ma kuwa, cewan Aisha tana washe baki. Sakaka Rabi'u Daudu yayi yana kallon Indo ya ce, wallahi Hajiya kina fama. Wannan kam ta zare sai an kawo mai ruƙiyya. Yana magana, yana gama faɗar haka ya kama hanya yayi tafiyansa. Yana tafiya irin ta mata yana kaɗa ƙugu. Baki a sake Aisha Indo take kallon Rabi'u Daudu har ya bar haraban falon. Ta tuntsire da dariya sannan ta ƙara kutsowa wurin Hajiya ta ce, Hajiya wannan amma haka, wannan Hajiya wannan amma a haka yake koko ya aka yi? Don wallahi na ga alamun shi ma 9 yake fa, bai cika 10 ba. To in ba 19 ba wani mutum ne? Duba fa Hajiya ki gani. Aisha Indo ta ce tana koyan tafiyan Rabi'u Daudu. Hajiya tafiyansa wani namiji ne zai yi wannan tafiyan in ba haka ba? To a rada Hajiya ba ne kaɗai ke buƙatar ma.
Ba ni kaɗai ke buƙatan magyarin mutum ba wallahi, wannan ma yana buƙata, don shi ma ba cikakken mutum ba ne. Kuma Hajiya, don Allah ki ce ma alhajin gidan nan ya dinga tafiya a hankali. In ba haka ba ya ringa tafiya a hankali. Wallahi Hajiya, in ba haka ba wata ran ɓari zai yi, don na ga cikinsa ya kusa haihuwa. Kin ga ranan ma ya faɗo, amma dai 'ya'yan ba su mutu ba ko? Dan Allah Hajiya ki dinga cewa ya dinga tafiya a hankali in zai fita gidan nan, kin ga yana sauri, kar ya je ya ɓarar da 'yan cikin nasa, kin ga ku rasa yaran. Dan Allah ki masa magana, cewan Aisha Indo, domin ita fa har ga Allah da gaske take. Dan a ranar ma sai da ta tambayi ɗaya daga cikin masu aikin cewa wai yaushe Alhaji zai haihu. Saboda Alhaji yana da kyau, sai dai ƙaton ciki gare sa, wanda yana tafiya ciki yana rinjayensa. Mugun kallo Hajiya ta jefe ta da shi ta ce, wai Indo, yaushe zaki natsi ki hankali? Kuma mijin nawa kike ma haka? Wallahi ki kiyaye ni, zan saba miki. Jiya ko shekaran jiya, jiya insha Allah zan yi hankali Hajiya. Ta ba ma Hajiya amsa tare da kamewa tsam. Kada kai Hajiya ta yi ta tashi ta bar mata wurin. Ko a kanta Indo zama ma ta yi a falon ta fara kallon wani American film da aka sa. Waro idanu ta yi ganin wasu maza biyu suna faɗa a TV. Ɗayan ya zaune sa yana ta dukan ɗaya, babu yanda ya iya domin ya fi ƙarfinsa. Aiko me Indo za ta yi bayan aza hannu bisa kai ta ƙwala wata uwar ƙara da ihu da dukkan wani na cikin gidan sai da ya ji ta. Ta ce, wayyo Allah na, dan Allah ku zo kar a yi kisan kai. Hajiya ku zo ku raba, wallahi zai kashe shi. Hajiya jin wannan ihun da ta sa ta yi zaton wasu ke faɗa, da gudu ta fito a firgice. Su ma sauran jama'a gida haka suka garzayo a guje, suna isowa falo suka iske Indo ta aza hannu bisa kai tana sheƙa kuka da kururuwa ganin an kashe wancan mutumin na TV. Aiko kowa ya curko curko da idanu, aka zuba ma Indo idanu cike da takaici don sun lura da TV ne take magana. Hajiya ta ƙaraso kenan ta ce, su waye ke faɗa kuma? Aisha Indo fuska shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, sai yanzu za ku zo bayan an gama kashe shi an yi kisan kai? Haba Hajiya, ba ku kyauta ba. Ku yanzu gidan nan sai a kashe mutum ba ku zo kun cece shi ba. Ai gashi nan sun je sun kashe shi sun ɗauki gawa, sai ku je ku yi mata jana'ida ku rufe ta. Ni bara ma na je na yi alwala mu zo mu yi zaman makoki. Na san yanzu mutane za su fara taruwa. Ta faɗa tare da share hawayenta ta bi gaba tana cewa, Allah ya ji ɗanka Hammana, Allah ya ji ɗanka Hammana. Yau na ga ikon Allah. A'a, yau ni na ga kala-kala. Ni Rabi'a kenan. Allah shi kwashe miki albarka. Yanzu saboda Allah a TV ne ake wannan abu? Ki cika mana gida da kururuwa, ke kam an yi asara, cewa Rabi'u Daudu ya faɗa tare da wani botsarewa ya turo ƙirji cike da takaici. Hajiya ta ce, Aisha Indo, Aisha Indo, ba zan iya da ke ba wallahi. Ki tattara ki koma inda kika fito tun kafin ki sa min hawan jini. In ba iskanci irin naki ba, abinda ake a TV za ki zo ki hana mutane kwanciyar hankali. To ni ba zan iya ba, tunda ba za ki natsu ba, ba zan iya ba. Waro idanuwa Aisha ta yi ta ce, haba Hajiya, aradu ni da ke mutu raba, kuma ai na yi haka ne don a taimaki rai, tunda na ga ana gida guda. Haba Hajiya, ki duba ki gani fa. Uban waye ya ce miki da gaske ne? Wannan TV ne, wannan fim ne ake yi. Abinda kika gani ba da gaske ba ne, wasan kwaikwayo ne, kuma ma mu ke ganin su, su ba sa ganin mu. La Hajiya, ya haƙuri, ban sani ba, amma daga yau zan yi hankali. Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi wannan gidan yanda kika san ƙanin uwata, ba zan iya rabuwa da shi ba. Da shi da ƙanin uwata ban san wanne ne ma na fi kusan ya fi kusanci da shi ba. Ni wallahi yanda zan ɗauki ƙanin uwata haka zan riƙe wannan gida da hannu bibbiyu.
Tausayi ta ba mu Hajiya. Hajiya ta ce, "Na ji, shi kenan, amma kar ki ƙara irin haka don Allah." Yauwa Hajiya ta, wo Hajiya Hajjaju, ni da ke matuka raba takalmin kaza, yan bakin ciki sai dai a mutu. Ha he he ras tafawa ta yi tare da kallon Rabi'u Daudu. Nan da nan Rabi'u ya ɗau buɗa da shewa yana, "A haye yiriri cas, a haye nanaye, an yi a banza, wai an ce da makaho ga ido, ya ce a awari suke. Yau Allah na tuba, mai jiya ta ci bare yau, aka ce inda ranka ka sha kallo, shi dai ɗan ƙauye a ko'ina sai ya nuna halinsa. Ke dai kin baro mata wallahi, ga ki mace har mace amma ba gyara sai sakarci. Kai wallahi mu mata an cuce mu da aka sako ki a jinsin mu. Garjejen sangameman lukucecen garjeje sangameme lukucece tuƙeƙe mummuƙeƙe rusheshen ƙato da kai kake kai kanka jinsin mata tab, amma kam Allah dai ya shirye ka," cewan Indo. "Ke ki kiyaye ni, wallahi sai na tuɓe mu ba hammata iska, dan ba ta ido ce da ni ba, wallahi kin ji na faɗa miki." Yana magana yana marmaza idanu yana girgiza da jijjiga. "Kai, ba na son shashanci, ku je ku bani wuri, ba zan iya ba," Hajiya ta ce tare da barin gurin. Rabi'u sai da ya yi ma Aisha Indo kallon sama da ƙasa, ya wani taɓe baki irin na mata, ya riƙe jallabiyansa da hannu ɗaya, ya riƙe ƙugu da hannu ɗaya, ya juya ya tafiyansa yana kaɗa ƙugu yana marmaza mata idanu. Aisha Indo ta kece da dariya, ta fita ta yi tafiyanta abinta. Bayan kwana 2 Aisha Indo ce zaune sai dirzan kuka take, ba ji ba gani, bini bini ta riƙe ciki, duk wanda ya tambaye ta lafiya ko kula sa ba ta yi. Sai da aka faɗa ma Hajiya sannan ta ce a kira ta ta ji abin da yake faruwa. Tana zuwa wajen Hajiya ta tsaya sai zara idanu take kamar wadda ta yi ƙarya. Hajiya ta ce, "Aisha Indo, me yake damun ki? Na ji an ce kina ta kuka, menene ya same ki?" Share hawaye Aisha Indo ta ce, "Yau Hajiya ba dole na yi kuka ba, a ce kwana 4 mutum yana aje kahi a cikinsa. Tun da na zo ban yi kahi ba, a ce gaba ɗaya wannan ƙaton shirgegen gidan naki babu masai." Aisha Indo ta faɗa tare da matse fuska. "Ikon Allah, to ke Indo ba su duda miki ba wajen kashin ne? Tab, Allah ya tsari kakana Habu. Amma wallahi ku 'yan birnin nan akwai ku da almubazzaranci. Yo in banda wauta irin taku, wannan randar kyakkyawa ita za a yi kahi a cikinta? Wannan ai heɗanci ne wallahi, wannan ya dai in sha ruwan ciki. Jiya ma can ciki na sha ruwa na ƙoshi wallahi. Kai zar daɗi Hajiya, kar ki ji ki ji Hajiya, ko ba irin shi kike sha ba." Kafin ta ƙarasa Hajiya ta fara, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kam sau da na ga ta kaina. Aisha Indo, a ina wannan faran abun kike shan ruwa ciki?" Ai dariya ta kwashe da shi. "Hajiya, yau ni ina ruwa na tsaf ta sha kaya na na ƙoshi. Yanzu dai Hajiya ki taimaka min da inda zan yi kahi, dan wallahi tun jiya nake jin ana min kiɗan ɗan bagalaje a cikin ciki na." Matse fuska ta yi, sai ji kake ta buga tusa. Wai. To masu saurare, wannan littafi dai mai suna Aisha Indo Tantagaryen 'Yar Aiki kuke saurara. To amma ga fejin baya, na san idan kuka ji za ku gane kuma za ku fahimce ni, kuma afuwa. Gaba ɗaya Indo a tsorace take, bata ƙara tsurewa ba sai da suka shigo falo. Dukawa ta yi ta ce ina ta duka ta ce, "In na taka fashewa zai yi, tsoro nake ji, sai na ga gilas ne kai ya yanka min kafa." Haka anti ta fama da ita akan ta shiga a hankali, babu abin da zai mata. Sai da aka yi da gaske sannan ta taka ta shiga. To tun a nan Hajiya Saude ta Sauke dukan idanunta ta ga abin da ya faru, ita da yaranta suka kece da dariya suka ji Aisha Indo ta shigo ransu. Bayan Hajiya ta musu tambayoyi ta ce anti ta tafi a ba Indo ɗaki ɗaya a cikin na masu aiki. Har ta kwana biyu sai ta fara aiki. Ganin ta iya sai ta dinga gyaran falo haɗi da goge shi. Bayan an sallami anti, Aisha Indo ta sa Hajiya Saude ta yi tagumi tana kallon ta. Sai da Hajiya Saude ta tambaye ta lafiya, buɗar bakin Aisha Indo sai cewa ta yi, kin yi kama da matan aljanna, yau me za su yi in ba dariya ba? Hajiya ta ce a kai ta ɗakin ta ta huta. Kwana biyu a can ma ta buga ƙauyanci. Sai da ta yi kwana biyu ana nuna mata ayyukan da za ta yi. A ranar kwana na uku ce Hajiya ta ce a kirawo ta. Tana zuwa Hajiya ta ce so nake yau ki gyara min falon nan yayi haske sosai har yayi walƙiya. Washe baki Aisha Indo ta ce an gama Hajiya. Dariya Hajiya ta yi ta bar mata falon. Ta koma ta je ta ɗebo ruwa da sabulu da abun guga ta zauna. Zaune take ta baje-baje a tsakar falo sai gugar tayis take. Bayan ta gama gogewa da ruwa da sabulu sai ta kuma ɗauko mai na man gyaɗa mai uban yawa sai ta zuba a hannunta tana murzawa sai ta shafa a tayis ɗin. Kai ka ce mutum take shafa ma mai. Da ta ga kamar shafawan ba ta yi da hannu hakan zai ɓata mata lokaci, sai ta ɗauki mofa tana dangwalo man da shi tana goge tayis ɗin, amma duk a zaune take yi. Sai da ta daɗe tana yi sannan ta gama gugan. Ai wallahi Hajiya yau sai ta bani kyauta don tsafta da nai. Na zauna na goge mata falonta sai yayi ƙyalƙyali yana shining hada walƙiya. Duba fa har haƙorana ina gani a ciki tamkar madubi. Ci gaba ta yi can ta tsaya ta murguɗa baki sannan ta tafa ta ce ayyirari nanaye a hayye ai a ayyaraye naye naye ayyaraye naye naye, tana waƙa tana nanaye nanaye ga saurayi na samu a raye. Waƙar ta take tana tafawa tare da riƙe ƙugu. Duk wannan abin a zaune take yi domin tiles ɗin ko ba a komai tana yin shi a hankali domin tsoro take kar ta sha ƙasa. Domin in baka yi da gaske ba za ka faɗi, balle yanzu da ya sha mai. Tana ƙara shafa masa mai. Falon duk ya yi walƙiya tsabar man gyaɗan da ta goge falon da shi. Bayan ta gama ta je ciki. Bayan ta gama ta ji cikin tana ƙugi. Ta ce a wallahi ciki na yunwa yake ji. A ta riƙe cikin tare da shafa cikinta. Yau dama cin ƙwai. Yau dama ƙwai ta ci da ledar biredi guda. Ƙwai kuma da yawa ga farfesun 'yan ciki wanda ma ko cika kwano akai za ta iya tada shi. To yau ciki na ya zai mun, tana magana tana juya ciki. Yau ni da ko a gidan Malam Hudu nake cinye babban kwano, balle yau na samu abinci mai daɗi. Ai wallahi dole cikin nan ya yamutsa. Wannan abincin na 'yan birni mai zai mun. Ai wallahi ba zai mun komai ba. Da rarrafe ta rarrafa ta kicin abinci ta loda ta ƙara ci wanda mutum biyar za su ci, haka ta ci don ta ƙoshi, amma ta tashi da shi. Idan ka ga cin da take yi ka dubi jikinta, kai ka ce wata ƙatuwar za ka gani, amma kuma abin mamaki siririya ce amma ba can ba. Ita ga ta doguwa ba gajera ba. Ni kaina na yi mamakin ci irin nata. Hajiya ce ta fito ta sako daga matattakala tana ƙwala ma Aisha Indo kira, amma sai me tana sakowa ta ga matattakala sai ji ta yi kamar an ɗauko ta an yaddo. Wata ƙara ta sake wanda ya tada hankalin 'yan gidan suka fito gaba ɗaya, amma duk wanda ya shigo falon sai dai ka ji su ya faɗi, wasu kuma kamar an jefo su.
Haka za su zauna su yi ta faɗuwa, har da 'yan aikin gidan. Dukkansu daga nan, daga mai riƙe ƙugu sai mai riƙe ƙafa, wasu kuma haka suka faɗi kwance ɗaya saman ɗaya. A hankali Aisha Indo ta fito kamar yanda ta fita, wato da rarrafe, har ta ƙaraso falon, ganin mutanen gida duk zazzaune, wasu a kwance, wasu na hawaye. Sai zama ta yi, ta yi aza hannu bisa kai, ta kece da kuka. Yiyi, Allah ya ji ƙanka Hammana, Allah ya ji ƙanka Hammana, wayyo Allah, bango ya faɗi. Gaba ɗaya sai suka tsaya suka zuba mata idanu, duk da suna jin raɗaɗin faɗuwan da suka yi. Hajiya ce ta ƙarfin halin cewa, ke wai lafiya? Waye ya rasu kike damun mutane haka? Kina tada mana hankali, ki zo kina mana kukan mutuwa. Tsayar da kukan Aisha Indo ta yi, ta zuba ma Hajiya idanu, ta ce, to ba zaman makoki kuke yi ba? In ba Hammana ya mutu, tun da Hammana ya mutu ai ba ku zo ba, ba ku yi wannan zaman ba, har da masu kuka yi, Allah ya ji kanka Hammana. Alhaji ne ya fito yana cewa, wai lafiya kuwa? Wawa idanu Hajiya ta yi tana cewa, Alhaji, kar ka ƙaraso, kar ka ƙaraso, akwai matsala a ƙasa. Ni kam Hajiya kina da shirme, wata rana ke ma kina da shirme, wata rana ke ma me kuke yi haka? Ai bai gama faɗan abin da yake shirin faɗa ba sai ji kake su ya jibgo ƙasa sai saman Hajiya. Wata ƙara suka yi a tare ta wahala, amma Hajiya ta fi cin wahala. Me Aisha Indo za ta yi in ba dariya ba har ta riƙe ciki? Sannan ta ce, alhamdulillahi, ashe ba mutuwa aka yi ba, kar dai kuma faɗuwan kuka yi. To ku dama in banda abunku da wauta irin ta 'ya'yan fari, wa zai taka wannan gurin ba tare da ya bushe ba? Wayyo Allah, yau Alhaji ya sha ƙasa, Aisha Indo ta faɗa. Rarrafawa ta yi har tana fita waje, duk sun yi sama suna kallonta. Har ta fita, tana fita ta yi ajiyan zuciya, ta ce, wai alhamdulillahi, kai amma ni kam wallahi yar baiwa ce, na iya dabara. Bari na fita na nemo magyari ya gyara su, wai likita shine magyari. Da gudu ta fita ta bar gidan. Tana fita ta gyara ɗaurin ƙugun da ta yi da ɗan kwalinta, ta yi ture ka gatsiya. Zane daban, riga daban, ɗan kwali daban, ‘yar ƙauye sak. Ga wata uwar kwalliya da ta ci ka fuskanta duk ta bi fuska ta ɓata, ta yi wata rikitacciyar kwalliya, ba za ka taɓa gane yarinyan ba. Wani ta hango yana tafiya, gyara tafiyanta ta yi don wai kar ya rena ta, don ta san mutanen birni da rena 'yan ƙauye. Ta ce, kai ɗan mutumin nan, kai tsaya ka ji. Ganin kamar ɗan birni ne wayayye, sai ta ce a ranta, ta ce, ke Indo, ke ma fa yanzu kin zama 'yar birni, kin waye, matsayin ku ɗaya da shi saboda kin shigo birni, kuma kowa da aikinsa yake tunƙaho. To aike ba babban aiki ma gare ki, don haka kar ki kwafsa. Duk ita kaɗai take wannan maganan ta cikin zuciyarta. Ya mutsa fuska ta yi cikin kicin kicin, ta ce, kai kai mai jin kashi, kai mutumin nan. Yana kallon ta, ta tsoro ita tsoro ma ta basa. Tsayawa yayi har ta ƙaraso, ya ce, yau na ga ikon Allah. Tana wani faɗa tana kumbura. Ta ƙaraso ta ce, hi gaye, wai irin oh hey gaye, oh he gaye, wai irin na 'yan birni, ya kake? Don Allah a ina ne ake zuwa a ɗauko mai gyara mutumin idan ya ina ake zuwa ɗauko mai gyara mutumin idan ya lalace? Kallonta ya tsaya yi, sai ganin ta murguɗa masa baki yayi. Ai koransa ya ɓaci, ya ce, ke dan ke raina min hankali, kin san ni waye zaki zo ƙazama da ke? Waye sani ma ko ke mahaukaciya ce zaki zo kina wani tambaya ta, ko dan kin gani a ƙasa? To ni ɗan minista ne, Mota ta ce ta samu matsala, ba don haka ba ke kin isa ki mun maganar banza da tambayar banza irin taku ta ƙauyawa? Tun da ya fara magana Aisha Indo take masa gatsine tana murguɗa masa baki. Ta ce, ashe ma ba wani matsayi ne da uban naka ba, in wani gadara kana wani gadara a aiki, kana wani gadara a aikin masai ko me? Yau kai uban naka ma aikin kwasar kashi yake ko? To bara ka ji, ni suna na Aisha Indo, ya a gurin Ado mai sai da kifi. Ubana babu wanda bai san shi ba, uwata kuma babu wanda bai san kulwa mai bakin masifa ba. Ni kuma matsayina wallahi in ka ji sai ka sara mu. To matsayin da na taka kowa ya ji sai ya sara min. Ina faɗa maka, meye matsayin naki? Ya katse ta ganin alamun kaman ba ta da hankali. Ni ko ke da matsayi domin ni tantagaryar 'yar aiki ce mai zaman kanta. Kuma kaf wannan ƙasa babu wanda bai san Aisha Indo tantagaryar 'yar aiki ba. Sakin baki yayi sakaka yana kallonta, duba da yanda take zare-zaren idanuwa tana kaɗe-kaɗen idanuwa. Ya tabbatar masa da cewa wannan ba ta da hankali. Shi ko a duniya in akwai abin da yake tsoro to mahaukaci ne, domin tun yana yaro wata mahaukaciya ta taɓa fasa masa kai. Aiko ganin zare-zaren da Aisha Indo take yi yasa ya tsorata tare da haɗa wani yawu maƙwat. Ja da baya ya fara yi a ɗan tsorace tana bin sa. Ganin da ya yi kamar za ta kamo sa ya sa ya arta da gudu. Ita ma gudun ta bisa da shi tare da ihu bisa hanya tana cewa, wayyo jama'a, ku kawo mana agaji. Gudu take tana waiwayen bayanta, duk a tunaninta ko wasu suka biyo su. Sosai take tiƙar gudu har ta fita daga unguwar. Can ta tsaya tana haki, ta juyo ta buga tsaki ta ce, ashe ma bahon ba komai ya gani ya sa ni ina ta tiƙar gudu kamar wata mahaukaciya. Sai da ta gama garamarta a cikin gari bata samu mai gyaran mutum ba kamar yadda ta ce. Tukun ta dawo gida a can wajen yamma. A lokacin tuni dakto ya zo ya duba mutanen gidan, inda aka yi sa'a ba su ji rauni ba. Tana dawowa ta shigo falo ta kalli Hajiya da ke zaune, ta washe baki ta ce, wo ni Hajiya yau in ji yau wo ni Hajiya yau an ji jiki a radu, ashe manya ma na haɗuwa. Kallon da Hajiya ta yi rai ɓace ta ce, yanzu ke Aisha Indo haka ake aiki? So kike ki naka samu? Wa ya ce miki ana zuba man gyaɗa a yi guga? Yau Hajiya ke kika ce falon yayi walƙiya har sai ya koma tamkar madubi. Shine na ga man gyaɗa kaɗai zai sa ɗakin nan yayi walƙiya. Kuma ke Hajiya banda shirme irin naki. Au na manta, ashe ke babba ce. To Hajiya, in ban da wauta irin taki ta 'ya'yan fari, me ya kai taka gurin ba tare da ya bushe ba? Sake baki Hajiya ta yi tana kallon Aisha Indo wanda take magana ta tsakaninta da Allah. Hajiya ta ce, ni ce mai wauta irin ta 'yan fari? Kuma uban waye ya ce miki mai zai bushe? Wai anya Aisha Indo kina da cikakken hankali kuwa? To wallahi Hajiya ni ma haka ake cewa a ƙauyenmu. Ana jin dai sai an kawo mai gyaran mutane ya bincike ni ya gyara, don wallahi ko a ƙauye haka ake cewa ba ni da shi. Sauke ajiyan zuciya Hajiya ta yi kawai. Aisha Indo ta shige ranta, ta shiga ranta ne yau sai ko mun shiga ranta da ta yi, to yau sai ta bar musu gida saboda ba ta iya wahala irin ta Aisha Indo. Je ki huta, gobe a nuna miki aikin da zaki yi. Yauwa Hajiya. Yau Hajiya kuma wani hutu zan yi? Ina jin yunwa. Je ki duba abinci can kicin ki ɗauka. Hajiya ta ce don ta fara jin tsoron Aisha Indo. Amma Hajiya, langan nan zan cika don wallahi tun da na zo gidan nan ban taɓa ƙoshi ba. Ki je ki zuba iya cin ki ci. Hajiya ta ce tana mamakin irin ci na Aisha Indo. Bayan kwana biyu Hajiya ta kira Indo ta ce ta zo ta siyo mata kati na waya. Aisha Indo ta amshi kuɗi 5,000. Hajiya ta ce ki so mun na 4,500, ki ɗauki 500 ɗin saboda na ga kina buƙatan kuɗi ko, don kar ki sha wahala. To masu sauraro, zan dakata a nan sai ma da littafi na biyu mai suna Aisha Indo ta gare 'yar aiki. Sai ku biyo ni a cikin littafi na biyu mu jiya za ta kasance. Na san ba ku manta ba a baya inda ta je ta siyo mata kwalin waya ko? To ina ganin kaman.